Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum wal an a'da'ahum jami'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hukuncin amsa kiran mumini ko gayyatar mumini idan ya gayyaci ɗan uwansa mumini zuwa cin abinci ko abin da ya kama da haka, alhalin yana mai azumi na mustahabbi. Ma'ana, ina azumi na mustahabbi, sai ɗan uwana mumini ya gayyace ni cin abinci, ya ce ka zo wane, ka zo yau mu ci abinci ko abin da ya kama da haka, alhalin ni ina azumi na mustahabbi. Menene hukuncin azumi na? Shin zan ci gaba da azumi na ne in ki zuwa wannan kiran, in gaya masa cewa azumi nake, ko ba zan ki zuwa ba? Abin da yake a mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam akan wannan matsalar shine, idan mutum yana azumi na mustahabbi, dan uwansa mumini ya kirawo shi akan cewa ya zo su ci abinci ko abin da ya kama da haka, to anan mustahabbi ne ya amsa wannan kiran nashi, ma'ana ya je su ci wannan abincin ko ya amsa wannan gayyatar da ya masa, ba tare ma da ya gaya masa cewa ainihin azumi yake ba, buƙatar ma ya faɗa masa cewa azumi yake mutlaƙan zai je. Sannan kuma idan ya amsa wannan kiran, yana da lada na wannan azumin da ya niyya na mustahabbi, sannan kuma yana da lada na amsa kiran mumini. Wannan shine. Sannan amsa kiran mumini a ko gayyatar da ya zuwa cin abinci da abin da ya kama da haka, mutlaƙan abu ne wanda yake mustahabbi a mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam. Sannan kuma abu na gaba shine cewa akwai wasu daga cikin fuqaha da suke gani cewa a wannan gayyatar da ainihin mumini ya gayyaci dan uwansa mumini zuwa ga cin abinci ko abin da ya kama da haka, wasu suna sa sharaɗin cewa ya zamanto wannan abin da ya gayyace shi ya zamanto cewa abu ne wanda yake mu'taddi, mai muhimmanci a urfi. Ma'ana ba wai misali kawai ya je wajensa ko ya kira shi sai su zo ba, misali da abin da ya kama da haka, kawai ya ɗauko ko alawa ko ɗan shayi haka a kofi da abin da ya kama da haka. A'a, suna cewa ya zamanto wannan abin ya zamanto a gayyata ce wadda take ta abu wanda yake mai muhimmanci a urfi, za a ce wannan gayyata ce ta takribi da abin da ya kama da haka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.